Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Sani Usman, shugaban kamfanin Jamstima Global Collection. A yau na zo tallata muku haja da muke saidawa a Jamstima Global Collection. Muna saida kayan ɗaki, muna saida kayan kicin, sannan kuma muna yin adashi. A ɓangaren kayan ɗaki muna yin adashin kayan ɗaki, kuma muna yin adashin kayan kicin. A ɓangaren adashin kuɗi kuma muna yin ƙaramin adashi na 5,000 har zuwa babban adashi na 100,000. Ina mata, matan aure, ina jawarawa, ina amare. Muna sai da kayan mata na musamman domin gyaran jiki. Masu buƙatar sayan ɗaiɗai ko sari, muna saidawa akan farashi mai sauƙi. Abun burgewa, abun sha'awa a cikin wannan product namu na Jamstima Global Collection. Kina buƙatar ki saida kayan mu, baki da jari, so ki zo muna ba da kaya, ki je ki saida, ki dawo da kuɗi, ki ɗauki ribar ki. Masu buƙatar hulɗa da mu, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobi da ke jikin wannan, ko kuma ku tuntuɓe mu a mazaunin mu da ke nan Tudun Wada, Gusau, Zamfara State. Na gode.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma'abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki, NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala, kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarci Play Store ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Burina bai cika sai da gwajin hikayoyi. Ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi. Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa to dole ya isa. Wahala ta ninkisa.
Farfasa zuciya ta nisa, zafinta ya isa. Taka a hankali, kada sauri ya haddasa sauri ya walƙiya. Buri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya ba ta sanya wani samu sauƙi ba.
Ke, ina Lami? Ina Lami?
Haba malam, ka shigo gida ko sallama babu. Kana tambaya ta ina Lami.
Ba gidana bane, na ƙi ne sallama. Gidana ne. Kin yi saki shata min layi? Ni fa ba dattijan banza bane. Yanzu da mutunci na da komai a garin nan za a zubar min da mutunci da kima? A ɓata min suna?
Me aka yi mai gida?
Yanzu Lami ba wanda za ta so a rayuwarta sai Nuruddin ɗan wasan kwaikwayo.
Haba malam, yaron nan Nura. Wallahi yaron nan Nura yana da biyayya duk ƙauyen nan, duk inda ya ga manya girmama sai yake. Ina aibunsa da ba za ka bashi Lami ba?
Akan me zan bashi Lami? To bari in gaya miki, in dai Nura ne ba zan aura wa Lami Nura ba. Kuma idan na ƙara ganin ƙafar Lami ta taka ta je gidan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kashe mun ita ko.
Aikin banza. Wallahi kafar A gidan su Nura.
Da ruwa, da ruwa.
Ne, kabranin sha sha sha.
Ba ni baki iya ba dalla shan yayyafa mata zaki.
Buri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba.
Kin san Allah?
Gidauniya ba ta samu
Kafar ta na ƙara gani a gidan su Nura. Billahi ta sani, ta sani aikin banza, aikin wofi. Da ki ci kwalin baki. Ɗaya akan ki aure shi ne sai ki sai ki. Kin ga ne auro auro ki mutu dan uban ki
Tashi, ya haƙuri, kin yi haƙuri.
Kin san Allah, kin ga.
Duk yadda aka yi mai gida ya haukace. Me aka bashi a waje ko ya fara shaye-shaye ne? Sashi ya haƙuri, kin ji, tashi. Tashi, tashi.
Sai da gwajin hikayoyi, ikon Rabbi ne shi zai
Amin wa alaikum salam. A'a, yaya. Sannu da zuwa. Ina yini?
Ai ba zancen ina wuni, DJ. Kin san abin da kika tura ɗanki Me bai faru ba, me baki sani ba?
Wallahi yaya, ni ban san komai ba, wallahi tallahi.
Wannan wata harka ce ta kumbiya kumbiya. Yayin da ka haifi 'ya'ya biyu, kowanne ya fi son uwarsa da kai. Ke ma yanzu soyayyar mijinki ta fita daga ranki ta koma kan wayannan. Yaran nan har gida suka zo suka same ni suka gaya mu. Kuma Allah ya taimake ni, ganin mutunci na da kimata a garin nan yasa yaran suka hango matsalar da ta same ni suka zo suka gaya mu.
Wallahi kawu, sai dai in sharri suke mishi, na san yayi Nuruddin ba zai taɓa yin haka ba.
Je mana shiru, mara kunya. Kin ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ya haƙuri, ya haƙuri da shi.
Wallahi umma, ba na son shi, ina da wanda nake so.
Ya haƙuri, in dai ina raye, in dai ina Babu wanda zai miki auren dole. Ya isa, ya isa, ya isa, Allah ya yarda ba za ki mutu ba. In dai ina ba wanda zai miki auren dole.
Zuciya ta nisa, zafinta ya isa. Taka a hankali kada sauri ya haddasa. Sauri ya walƙiya baya ya damisa. Buri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya samu sauƙi ba. Ba dan gidan da tsari ba maji daɗi ba za ya dawo ba. Ba dan yana da ƙaura ba ƙwarai ba za su kasa cin mai ba.
Gidan yana da kyau gaskiya sosai. Nura gaskiya. In Allah ya sa kai burin ka ya cika, kaga sai ka gina mana irin waɗannan kawai mu shige. Ka kula da ginin wannan anguwar ta masu kuɗi ce. In Allah ya sa burin ka ya cika kawai.
To ba komai dai yanzu ba dai ni wannan ba, Jamilu. Wallahi ina gaya maka tun ranar da na waya da su Umma, wallahi ki wasu nake yi. Musamman dai Salma ta damu akan bana nan. Ba mu cika wani shiri da ita ba, amma dai ni kaina na damu wallahi.
To ya muka iya, dole mu haƙura mu fawwala Allah komai saboda mai nema muka zo yi. Amma kuma ka kawo shawara, ya kamata mu samu lokaci na musamman wanda za mu ziyarci gida, mu gansu su gan mu, mu kai da su, domin su ma su ɗan cire wani ɗan kewa da suke yi namu.
Kai, gaskiya Jamilu na ji daɗin wannan maganar taka. Gaskiya haka ya kamata mu. Kamata ya mu samu lokaci sai mu je gida.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Oga Nasir.
Za ka fara ko?
Man Nasir.
Za ka fara, za ku fara ko?
Ai kai oga ne kuma dole a bar wannan. Ai dole ne.
Eh, gaskiya ne. Nuruddin, ina son magana da kai dama.
Okay.
To da ni cikin magana koko zan iya?
A'a, da kai cikin magana duka ta shafi kowa fa.
To masha Allah ba damuwa.
Daman dangance da wannan fim ɗin namu da za mu ci mu ɗauka. Mai suna Sarƙaƙiya wanda za mu je mu ɗauka. Shine nake son mu samu lokaci mu zauna mu tsara yadda ya dace. Malam Jamil shi ma yana daga cikin jaruman da ke cikin wannan fim ɗin.
Alhamdulillah.
Allah na gode ma.
Dama ka ce a ƙauyen za a yi aikin. Kaga sai mu shirya mu tafi gaba ɗaya.
Ok, to yanzu na za ku tafi ne?
A'a, mun na je na kai kuɗin gawayi ne. Na ɗan bar shi Salmanu a shagon, amma yanzu kuma shago muka yi. Ya kamata mu je shagon duk magana da za mu sai mu ƙarasa a ciki.
Shikenan mu je.
Wato Nuruddin, a gaskiya samun irin Nasir a wannan lokaci abu ne mai wahala. Ganin yadda na ga ya dage ya jajirce gurin ka zamo jarumi.
Gaskiya.
A gaskiya Nasir mutumin kirki ne, ka riƙe shi hannu biyu.
Gaskiya ne Jamilu, a wannan duniyar samun irin Nasir ba abu ne mai sauƙi ba. Babu abin da zan ce da Nasir sai dai in ce ma Nasir ina godiya, Ubangiji Allah ya saka masa mafificin alkhairi kuma Allah ya biya buƙatunsa duniya da lahira.
Amin ya Allah. Na ce ba magana aikin nan naka ina so in yi producing ɗin shi.
Buri da ya cika wani sa'in ba
Ina son Allah ya taimake mu ya sa mana hannu kuma ya zama to jagora da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba dan gidan da tsari ba maji daɗi ba za ya dawo.
Nuruddin.
Mas'ud.
Ba dan yana da ƙaura ba.
Malam Mas'ud.
Kuna ta nan kenan.
Wallahi ina ga.
Liman yana gaba.
Ya kuke a gari ya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya na gan ku a nan. Ina dai fatan lafiya.
Wallahi lafiya lau. Kaga muna nan muna shirye-shiryen aikin fim.
To masha Allah. Ah, wato Nuruddin, haƙiƙa wannan abun da ka ɗauko abu ne mai kyau. Sai dai cike yake da ƙalubale iri-iri. Wato za ka ga abubuwa da abubuwan ma da baka saba gani ba. Dole sai ka yi haƙuri ka jure ma rayuwarka, wani abun in ka gani kawai ka yi haƙuri. Ubangiji Allah ya taimaka. Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah ya baka sa'a.
Amin amin. Jamilu kaga kawo yake kira. Assalamu alaikum. Ina wuni kawu? Lafiya ƙalau, ya gida? Subhanallah.
Application mafi sauƙi da rahusa na sai da data. Garzaya a Play Store ka sauke application na Abba Pantami Data domin sayan data cikin farashi mai sauƙi da rahusa. Abba Pantami Data mu ne na ɗaya gidan data a sauƙi da rahusa.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala, kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication.
Customer care mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarci Play Store ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Burina bai cika sai da gwajin hikayoyi. Ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi. Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa to dole ya isa. Wahala ta ninkisa, ƙauna ta farfasa, zuciya ta nisa, zafinta ya isa. Taka a hankali kada sauri ya haddasa, sauri ya walƙiya baya ya damisa. Buri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya bata sanya wani ya samu sauƙi ba. Ba dan gidan da tsari ba maji daɗi ba za ya dawo ba. Ba dan yana da ƙaura ba ƙwarai ba za su kasa cin mai ba. Liman yana gaba mamu ba za su janye sawu ba. Roƙon.